والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 25 ga watan Jumada Thaniya, hijira ta 1443, 28 ga watan 1, shekara ta 2022 ta miladiya. Za mu tashi darasi na 220 a cikin karatunmu na Almuwatta ta Imamu Malik rahmatullahi alaih. Za mu tashi babi na 331, hadisi na 1068. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الشركة في الضحايا وعن كم تذبح البقرة والبدنة.
Na'am. Babu sharikati fi dhahaya, babin yin tarayya a cikin layya, a cikin yankan layya. Wa an kam tuzbahu al-baqaratu wal badana, kuma ga adadi nawa na mutane za a iya yanka saniya da kuma taguwa. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك عن أبي الزبير المكي عن جابر بن عبد الله أنه قال: نحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الحديبية البدنة عن سبعة والبقرة عن سبعة.
Na'am. Ya ce Yahaya ya zanta mun, Ubaidullah ya ce Yahaya ya zanta mun hadisi an Malik, daga Malik, an Abi Zubair al-Makki, daga Abi Zubair al-Makki Muhammad ibn Muslim ibn Tadrus, an Jabir ibn Abdullah, daga Jabir an Abdullahi radiyallahu anhu, annahu qala, ya ce naharna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amal Hudaybiya albadanata an sab'atin wal baqarata an sab'a. Yace mun soke ranar Hudaybiya tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mun soke taguwa maimakon mutum bakwai da saniya maimakon mutum bakwai. Al-Hudaybiya haka yake wato bitakhfifil ya, ba Hudaybiya ba, Hudaybiya ne bitakhfifil ya. Alal wannan shine al-ashhar al-akthar, duk da waɗansu suna a wajen waɗansu malaman hadisi an ruwaito daga wajensu suna yin tashdid su ce Hudaybiya. Wadi ne tsakanin Makka da wadi ne tsakaninsa da Makka mul 10 a kan hanyar Jidda. Yanzu yana nan a tsohuwar hanyar Jidda, an wuce Rabitatul Alamil Islami, ginin Rabita a tsohuwar hanya ta Jidda. Yana nan wajen inda daidai inda aka sanya haddin harami a wannan hanyar, to nan ne Alhudaybiya din, domin shine haddin harami a wannan hanyar ta Jidda, shine haddi tsakanin harami da hillu. Ya ce to a shekarar amal Hudaybiya ita ce shekara ta shida, shekarar da aka yi sulhun Hudaybiya, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi azama, ya niyyar zuwa ya umra, ya ɗauko ihrami, da ya zo mushrikai suka hana shi isa ɗakin Allah, suka ce ba su yadda ba, sai dai suka hana shi shiga. To har aka yi bai'atul Ridwan, aka yi bai'a akan don sun ji labari kan cewa za su farma musulmi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masahabbai mubaya'a kan ba za su tafi ba sai wato akan in aka yaƙe su ba za su juya baya ba har sai wato har sai sun mutu, har sai dai an kashe su. To sahabban da suka yi wannan mubaya'a su 400,000 su ne waɗanda a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi bai'a ƙarƙashin bishiya, ita bishiyar a wadin Hudaybiya take, ba zai shiga wuta ba, duk wanda ya yi wannan bai'ar. To da aka hana su, sai suka karkata, mushrikai sai suka karkata kan ai sulhu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ba za su sanya mun wani sharaɗi ba da wanda a cikinsa akwai tsare wato jini daga wato akwai tsare rayuka, akwai kuma girmama alfarmar Allah, face ya karɓa. To shine ya karɓi sharaɗan da aka sanya na sulhun kan cewa kada su ba za su yi umra ba wannan shekara.
Sai dai su koma su dawo shekara mai zuwa su zo su yi. Shine suka dawo suka yi umratul qadiyya. To wannan shekarar ya za a yi? Gashi sun yi umra, gashi sun yi harami, gashi sun yi harami, a sannan an hana su isa ɗakin Allah. To shine suka yi hadaya, suka soke hadayarsu, tunda Allah ta'ala kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani, fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. Idan an tsare ku daga isa ɗakin Allah, to abin da ya sauwaka na hadaya sai ku. To wannan hadayar da suka yi a wajen Malik ba wajiba ba ce, amma a wajen Abu Hanifa da Shafi'i da Ahmad da kuma daga cikin malaman almajiran Malik da Al-Ashhab, duk sun wajabta, sun ce wannan hadaya wajiba ce. To kuma abin da yake ƙarfafa wannan shine faɗin Allah ta'ala, fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. Amma shi Imam Malik ya ce tafsiru hadithi Jabir fi tatawwu, akan tatawwu'i ne wannan. Shi ya ɗauki wannan hadayar da suka yi hadayar tatawwu'i ce. To shi kuma amma sauran malamai sun ɗauke ta hadayar wajibi. Don haka a bisa wannan, idan mutum ya yi harama zai je aikin hajji, sai wani abu ya haɗa shi, zai je aikin hajji ko umra, sai wani abu ya zo ya tsare shi ga barin isa ga ɗakin Allah, ya zamanto dole zai cire ihraminsa, to sai ya yi hadaya, sai ya yi hadaya, tunda Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika hadaya, ku cika hajji da umra don Allah. To idan mutum ya yi harama bai cika ba, to sai ya tahalluli, ya fita daga cikin wannan ihramin, wannan wajibcin da Allah ya dora masa, sai ya fita da shi ta hanyar wato a yin hadaya. To shine suka yi. To a wannan shekarar wannan hadisin Jabir ya ce sun yi tarayya. Kun ga gashi ne ya ce sun soke albadana. Albadana ita ce taguwa. Asali ba wai kawai sai ta macen taguwa ba, ko raƙumi, jinsin dai raƙumi, ko namiji ko mace, wanda ake yanka shi. To bai ce zabahna ba, don shi raƙumi ba a yanka shi, shi soke shi ake yi. An san yadda suke soke shi ko ai kuna gani a mayanka, za a sanya wata doguwar wuƙa ne a karankan kirjinsa, a caka, ana cakawa sai a ɗago, sai a yanke ita jijiyar da take fitowa daga zuciya take kai jini zuwa ƙwaƙwalwa. Nan da nan sai ya a cikin sauƙi sai ya rasu, sai a kashe shi. To shine nahar, shine an-nahar. Kuma ana yi ne wato a ɗaure kafafunsu guda, wato a ɗaure, a ɗage kafarsa guda ɗaya, a bar shi akan kafafu guda uku, akan kafafu guda uku, yanda zai faɗi, yanda zai saurin faɗuwa. Shine fadhkuru smallahi alaiha sawaf. To as-sawaf ɗin nan shine suna tsaye akan kafafu guda uku, sun ɗage, an ɗage ta hudun. Fa idza wajabat junubuha, to idan sassan su suka faɗi, fakulu minha, ku ci daga ciki. To a shahid, abin da yake da alaka da wannan babin shine tarayyar da aka yi. Wato ya ce mutum sun soke taguwa a maimakon mutum bakwai, haka nan ma saniya a maimakon mutum bakwai. To saniya yanka ta ake yi ko ita ma soke ta ake? Eh? To amma a zahirin wannan hadisin ita ma ya soke ta ake, shine a zahirin wannan hadisin. Eh, to amma sunnata, sunnar ita saniya shine kowace aka yi duk ɗaya ne, ko a yanka ko a soke. Ita ma za a iya soke ta. Ga shi zahirin wannan hadisin soke ta aka yi. Eh, zahirin wannan hadisin, duk da yake dai wannan matsala za ta sake zuwa mana a cikin kitabu zaba'ih. Eh, to wannan ya nuna asali akan wannan matsala ta yin tarayya a cikin hadaya. Abinda kuma aka yi a hadaya yana ɗaukan hukuncinsa wajen layya. Abin da sa Malik ya kawo shi kenan, wannan shine asali. To sai dai shi Malik ya ce tafsirin wannan hadisin a cikin hadayar tatawu'i ne. A cikin tatawu'i mutane za su iya yin, a cikin tatawu'i wato mafhumin wannan za a iya yin tarayya. To shi ma wannan akwai saɓani wajen Malik, kamar yadda za mu gani. Malik rahmatullahi alaihi baya ganin a yi tarayya wajen sayan layya a yi ta ko wajen sayan hadaya. Ma'anar tarayya wato mutane su har haɗa kuɗi su sai raƙumi guda, Ko su haɗa kuɗi su sai saniya guda su yi layya ko su yi hadaya. To Malik baya ganin wannan. Haka kuma Al-Laith yana tare da shi, Laith ibn Sa'ad. To amma wannan hadisin asali ne ga sauran jumhurin malamai cewa za a iya yin ishtiraki, za a iya yin tarayya. Shi abin da Malik yake cewa za a iya yi shine mutum ya yi tarayya da shi da mutanen gidansa a cikin lada, ba a cikin kowa ya hadaya ba. A ce a raba ladan, ba a ce kowa ya yi sunan layya ba. Wato ka haɗa mutane a cikin ku sami ladan, ba a ce kowa daga ciki ya yi sunan layya ba. Kun fahimci bambancin aiko? Yanzu idan mutane suka yi tarayya a cikin yankan saniya su bakwai, idan suka yi tarayya to zai zamanto kowanne daga cikin wannan bakwan kamar ya yi layya ne, kamar shi ma ya yanka ragon layya. Amma shi a wajen Malik tarayyar da za a yi shine mutum ba zai tarayya da wani ajanabi ba, bare, sai dai ya yi tarayya a cikin lada da mutanen gidansa. Ko rago ɗaya ne in ya yanka, to su ma ladan ya kai gare su, amma ba a kan cewa su ma sun yi layya ba, ba su ba su yi layya ba, amma an yi ta wato an shigar da su cikin ladan layya. To wannan shine mazhabin Malik kamar yadda za mu ga bayani. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Yace kuma ya zanta min hadisi an Malik
عن عمارة بن الصياد.
Daga Umarata ibn Yasar. Sayyar ne? Eh? A tamu nushar a ne ibn Yasar. Ina tsoron ya zamanto akwai Umarata bin Yasar a cikin nushar Istidhkar ma. A cikin nushar Albaji Umarata ibn Sayyad, Umarata ibn Sayyad. To wannan wanda ya ce ibn Sayya ibn Yasar ya danganta shi zuwa ga kakansa ne. Sunansa Umarata ibn Abdullahi ibn Yasar. Bari mu ga me suka yi tahqiqinsa. Na'am, Sayyad. Ya suka ce sunansa? Umarata, Umar.
Umarata ibn Abdullah ibn Sayyad al-Ansari al-Najjari, Abu Ayyub al-Madani.
Je ka ɗauko mana Taqribut Tahzib. Na'am.
أن عطاء بن يسار.
Cewa Ata ibn Yasar, Ata ibn Yasar al-Hilali, maulan Maimunatu bint al-Harith al-Hilaliya, yana daga cikin, da shi da ɗan uwansa Sulaiman ibn Yasar, duk suna daga cikin bayin Maimuna wadda ta 'yantar da su, kuma dukkaninsu malamai ne. Na'am. Ya ba shi labari cewa Abu Ayyub al-Ansari Khalid ibn Zaid al-Ansari, mai masaukin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ya sauƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam farkon zuwansa Madina. Ana ta kowa yana cewa, "Ya Rasulallah, ka zo wajenmu, ya Rasulallah, ka zo wajenmu." Shi ku Abu Ayyub kawai sai je ya kwance sirdin, ya kwance sirdin taguwarsa ya kai gidansa. Ana ta cewa ina, da aka ce ina sirdi, da aka ce ina gidan Abu Ayyub. To kowa mai jinsa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, to ai mutum yana tare da sirdinsa. Saboda haka ya sauka a gidan Abu Ayyub. Wato har zuwan mu Madina mun riski mahallin gidan an mayar da shi library. A gaban harami yake, jihar da kibla take, jihar da kibla take, jihar inda mihrabi yake, A daidai nan da gidan Abu Ayyub, gidan aka ce nan ne inda saitin gidan Abu Ayyub al-Ansari. An tsare shi, to da aka girma, da aka wasa a harami ne aka rushe shi, ya shigo cikin tausi'a. Yanzu ba ma ya cikin masallaci, na dai cikin farfajiyar. Amma mu har zuwan Madina mun je mun riske shi a lokacin nan. Kuma irin waɗannan wurare a kiyaye su abu ne wanda yake musulmi suna kula da shi. Saboda haka in aka ce haka ɗin ne, baka da haƙƙin ka yi inkari. Na'am. Na'am. Eh, ya tabbata. A inda ta durƙusa wajen masallacin ne. Ta soma durƙusawa a Mabrakun Naqa, inda yanzu aka yi, inda aka yi ginin Hay'atul Amr bil Ma'ruf wa Nahyi anil Munkar. Yanzu na jin sun rushe wajen, amma akwai dabinai a daidai wajen a farkon farkon inda za a kai zuwa Harratu Sharqiyya. Nan ne nan ake wajen duk mutanen Madina sun san cewa nan ne Mabrakun Naqa, inda taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fara durƙusawa. Da ya ce Annabi sallallahu da ya ce da uwa fa innaha ma'amura, ku ƙyale ta, an umarce ta. Ta tashi daga nan wajen, sannan ta sake zuwa sai ta durƙusa a daidai inda masallacin yake. Ba wai inda gidansu yake ba, inda masallacin yake, eh, a nan ta durƙusa. To ai shi ne ana tun da ba a zaman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya a gidan Abu Ayyub kafin a gama ginin masallacin ne kuma a gina ɗakunan matansa. Shi ne ya zauna a gidan Abu Ayyub al-Ansari. To baya cikin rijalu kutubis sitta. Na'am. Na'am. Eh, dubu a cikin ka duba a cikin at-Tarikh al-Kabir da al-Jarh wa Ta'dil, sai ka samu mun tarjumar sa a cikin Shamila. Na'am. Anna Aba Ayyub al-Ansari akhbarahu, cewa Abu Ayyub al-Ansari ya bashi labari. Yace
كنا نضحي بالشاة الواحدة.
Mun kasance muna yin layya da akuya guda ɗaya.
يذبحها الرجل عنه وعن أهل بيته.
Mutum ya yanka wannan akuyar guda ɗaya ga kansa da kuma ga mutanen gidansa, ga kansa da mutanen gidansa.
ثم تباهى الناس بعد.
Thumma tatabaha nasu, ni a tawon tabaha, eh, babu laifi, tunda ta tabaha din, tabaha tare da cire ɗaya daga cikin atta ɗin. Sannan mutane suka rinka yin alfahari, wato suka rinka yin alfahari daga baya akan wato yin layya.
وصارت مباهاة.
Sai ta zamanto abin fariya, wato ta zamanto ta yi nisa daga neman yardar Allah. Wato wannan yana daga cikin abin da shi Abu Ayyub al-Ansari ya gani yake inkari na canzin lokaci. A shahid a nan shine wato abin da ya tabbata daga aikin sahabbai, kuma zahiri da tabbatarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa sun kasance suna yin layya da akuya guda ɗaya, mutum ya ranka akuya guda ɗaya ga kansa da kuma mutanen gidansa. Abin da ake nufi da mutanen gidansa shine duk wanda ciyar da su ya lizimce shi, kamar yadda Albaji ya yi bayanin su a nan. Ya ce ya juzu lil insani an yudhiya an nafsihi wa an ahli baitihi bi shati wahida, ya'ni bi ahli baitihi ahla nafaqatihi, qalilan kanu aw kathiran, wal aslu fi dhalika hadith Abi Ayyub. Wato abin da ake nufi da ahlu baitihi, waɗanda suke wato ahlu nafaqatihi, wanda yake ɗaukan nauyin cin abincinsu, ko suna da yawa ko ba su da yawa, wanda ya haɗa hatta ma'aikata da suke aiki a ƙarƙashin mutum, wanda da yake ya ɗauki nauyin yana ciyar da su. Eh, in dai kai ka ɗauki nauyin ciyar da shi, kai ka ɗauki nauyin ciyar da shi da kula da shi, in ba shi da lafiya ma kai za ka kula da lafiyarsa, kai za ka kai shi asibiti, ba wai kawai an sa masa kwano Yana zuwa ana sa masa abinci ba, wannan ba zai zamanto ahlu nafaqatihi ba. Amma wanda yake ƙarƙashin kulawarka, in rashin lafiya ne kai ne zaka kai shi asibiti, idan karatu ne kai ne zaka ɗauki nauyin karatunsa, to wannan shine wanda ya zama ahlu baitika, ya zamanto mutanen gidanka. To shine waɗannan mutum zai iya shigar da su a cikin layyarsa. To haka zalika Ibn Mawaz daga cikin almajiran Malik ya ƙara wa walidaihi alfaqiraini, da iyayensa guda biyu in fakirai ne. In mutum ya da iyaye fakirai ba zai iya sai musu lagon layya ya ba su su layya ba, to zai iya yin tarayya da su a cikin layyarsa ya sa su a ciki, sai ya zamanto sun samu ladar. Haka zalika Ibn Habib ya ce walahu an yudkhila fi udhiyatihi man balagha min waladihi wa in kana ghaniyan idha kana fi nafaqatihi wa baitihi. Haka zalika wanda yake baligi daga cikin 'ya'yansa, ko da kuwa wadatacce ne, ko da yana da wadata, yana da dukiya da ya ci gado, ya ci gadon mahaifiyarsa alal misali, ko ya ci gadon ɗaya daga cikin 'yan uwansa, ko da yake ba zai ci gadon 'yan uwansa ba idan mahaifi yana nan, yana dai da dukiya, jazakallahu khair, yana da dukiya, to shi mutum zai iya tarayya da shi a cikin ladan nasa, zai iya shigar da shi ciki idza kana fi nafaqatihi, in ya zamanto ƙarƙashin sa yake cin abinci. Wa kadhalika man damma ila nafaqatihi min akhin aw ibn akhin qaribin fa abaha dhalika bi thalathati asbab. Da sababban guda uku ne Malik ya halatta. Na farko al-infaqu alaihi, ya zamanto kana ciyar da shi, kai ne kake ɗaukan nauyinsa. Wa thani al-musakanati lahu, kuna zama tare a gida ɗaya, ba gidansa daban ba kai kuma gidanka daban, ya zamanto kuna zama a gida tare. Al-thalith al-qaraba, na uku akwai dangantaka ta zumunta ta jini. To wannan su ne sharuɗan da Malik ya shigar da shi, ya sanya shi akan wanda za a ɗauki waɗanda za a yi tarayya da shi, wanda za a haɗa shi a cikin yin hadaya. To waɗannan su ne waɗanda za a shigar da su, banda ajinabai waɗanda suke masu nisan dangantaka, su ba za a shigar da su ba. To wannan zai su ne wanda yake zai iya shigar da su a cikin layyarsa. To amma wanne ne kuma yake tilas ya yi, dole ake lizimta masa kamar yadda zai makansa ya yi musu? Ibn Habib ya rawaito daga Malik, yalzamu rajula an yudhhiya an nafsihi wa an auladihi ma lazimahu al-infaqu alaihim. Yana lizimtar mutum yayi layya ga kansa da kuma ga 'ya'yansa wanda ciyar da su ya hau kansa. Wala yalzamuhu an yudhhiya an zawjatihi, amma baya wajaba, baya lizimta, ba dole ne a kansa ya ma matarsa layya ba. Wala raqiqi ummihi, wala wato bayin mahaifiyarsa, wala man lahu fihi baqiyatu riqin, wala kuma wanda yake akwai ragowar, akwai sauran wato a illar bauta tare da shi. Wato a wajen Malik a wannan riwayar ta Ibn Habib, hatta matar mutum ba dole ne, baya lizimtar mutum ya yi mata wato ya zamanto ya yanka mata ragon layya. Amma wannan ba zai hana kuma ya tare ya haɗa ta a cikin ladan ba. Amma idan ya tashi yi, ba dole ne a ce sai ya yi mata layya ɗin ba. Amma 'ya'yansa waɗanda suke ƙarƙashin kulawarsa, in yana da hali, to zai musu layya su ma. Wannan riwayar ta Ibn Habib. Idan mutum ya lizimci 'ya'yansa sun shiga saboda ciyar da su ya lizimce su, matarsa ma ya ce da ita ya lizimce ta. Idan illar shi ne ciyarwar da yake musu, ya ɗauki nauyinsu, shi ya shigar da su, to wadda za ta shiga min babu aula ta farko ita ce matarsa, sai da aka same ta aka sami 'ya'yan. Eh?
Eh, shine. Na'am. A wannan nace maka riwayar Ibn Habib ce. Riwayar Ibn Habib ce, shine muke suka akan ta ai. Eh, na'am. Summa tabaha nas, wannan almubaha wato alfahari, fariya, yana nufi wato idan an yi domin a yi alfahari da fariya, don a yi wato sai a rinka yin tsada wajen layya. Shine Ashhab ya ruwaito daga Malik. Abinda ake nufi wato a yi a batar da dukiya sama da abin da aka saba, kamar an saba ga irin ragon da ake saya, sai mutum ya batar da dukiya mai yawa domin a ce ai kun ga layyar gidan wani, kun ga ragon da aka yanka a gidan wani. To wannan shine a Ima Abu Ayyub al-Ansari yayi ishara ga inkarin wannan, cewa mutane sun rinka yin wannan fariya din. Ashhab ya ce Malik ya ƙi, wato ya karhanta mutane su rinka wato sanya tsada a cikin lagon layya, sai dai mutum ya saya irin yadda dai mutane suke saya. Amma idan ya same shi, amma kamar ya samu rago ɗan dirhami 10, sai ya ce shi zai siye shi da dirhami 100, ya ce to a'a, ni ina ƙin wannan. Kuma wannan zai shigar ma da mutane wato mashakka. Kun gani wato saboda yanda za ka sa nan da nan za a sa kasuwa ta tashi. Domin a cikin wannan zai fitar da abin daga ayi don Allah, sannan kuma zai zo ya sanya mashakka ga duk wanda shi ma yake so ya yi, sai a sanya masa ya yi abin da wato har ya zamanto an gajiyar da shi ya kasa. Dama abin da ake so a nuna masa kenan, masu nufin alkhairi sai a gajiyar da su, a sanya su su kasa. To wannan kaga sai ya zamanto ta fuska biyu wato karahiyar ta shiga. Fuska ta farko cewar an yi niyyar alfahari da fariya. Fuska ta biyu kuma an fitar da shi daga al'ada wanda zai kai ya zuwa ga mutane su shiga cikin mashakka. Na'am.
قال مالك: وأحسن ما سمعت
Maliku ya ce mafi kyan abin da na ji a cikin wato yanka taguwa da kuma a saniya da kuma akuya,
في البدنة والبقرة والشاة أن الرجل ينحر عنه وعن أهل بيته البدنة.
To cewa mutum zai yi ma kansa layya, zai soke taguwa ga kansa da kuma ga mutanen gidansa.
ويذبح البقرة والشاة الواحدة هو يملكها.
Kuma ya yanka wato albakara a saniya da kuma akuya guda ɗaya, huwa yamlikuha, da yake mallakarta.
ويذبحها عنه.
Ya yanka ta maimakon su, yanka ta gare su da wato gare su ga baki ɗaya.
ويشركهم.
Wa yushrikuhum, ashraka ne aiko, wa yushrikuhum fiha, kuma ya tarayya da su a cikinta. A afuwan da Allah ku tsaya ga wannan Umarata ibn Abdullahi ibn Sayyad al-Madini an Ata ibn Yasar rawa anhu Malik. Haka Bukhari ya kira shi, Umarata bin Abdullahi ibn Sayyad. Muga me Ibn Abi Hatim ya kira shi. أمارة بن عبد الله بن الصياد المديني روى عن سعيد بن المسيب وعطاء بن يسار روى عنه مالك والضحاك بن عثمان. سمعت أبي يقول ذلك. أخبرنا عبد الرحمن قال ذكره أبي عن إسحاق بن منصور عن يحيى بن معين أنه قال أمارة بن عبد الله بن الصياد ثقة. حدثنا عبد الرحمن قال سألت أبي عن أمارة بن الصياد قال هو صالح.
Al-Kabir wal jarh wa ta'dil Umarah bin Abdullah bin Sayyad. Al-Madini. Ina jin saboda an Ata ibn Yasar shine sai Yasar din an din ta faɗi, sai aka shigar da shi, sai aka sa masa Umarata bin Yasar. Maimakon a ce Umarata an Yasar, an Ata ibn Yasar, sai ta faɗi, sai aka shigar da Yasar ɗin nan. Na'am, wa yushrikuhum fiha, ya kuma su yi musu, yayi tarayya da su a cikinta. To kun ga nan Malik ya ce wa yadhbahu al-baqara, ya yanka saniya. To a wajen Malik saniya yanka ta ake, sai dai idan aka soke ta za a iya ci, amma akuya yanka ta ake, idan aka soke ta to ba za a iya ci ba. Za dai mu zo a cikin farauta, ya za a yanka, ya za a yi farautar akuya, abba? Ya za a yi farautar akuya? Ba barewa bace ba fa. Na'am.
فأما أن يشتري البقر بقر نعم، فأما أن يشتري النفر
Annafaru. Amma jama'a su sai raƙuma, su sai taguwa, ko su sai saniya, ko su sai akuya,
أو البقرة أو الشاة يشتركون فيها في النسك
domin su yi tarayya a ciki fi nusuk, a wajen yankan hadayar aikin hajji, da kuma a wajen wato layya.
والضحايا فيخرج كل إنسان منهم حصة من ثمنها.
Ya zamanto kowane mutum ɗaya daga cikinsu ya fitar da kaso na farashinta.
ويكون له حصة من لحمها.
Ya zamanto yana da kaso a cikin namanta, in an yanka a ce to ga gasanka.
فإن ذلك يكره.
To wannan ana karhanta shi, ana ƙin yin haka.
وإنما سمعنا الحديث أن
Abinda yake nufi bi ma'ana yukrah a wajen Malik wannan shine fa inna zalika ayyumna, ana hanawa, kuma wannan hadayar ba za ta yi ba. Na'am.
وإنما سمعنا الحديث أنه لا يشترك في النسك.
Abinda domin wa inna ma sami'na alhadith, kawai dai mun ji hadisi cewa la yusharaku fi nusuk, ba a yin tarayya a cikin wato hadaya, a cikin hadaya ta tatawu'i, a cikin hadaya ta aikin hajji.
وإنما يكون عن أهل البيت.
Yana kasancewa ne ga mutanen gida, wato a yi tarayya da su a cikin lada, amma ba a yi tarayya da su a cikin yin hadaya ba. Wannan ita ce mazhabar Malik, baya ganin al-ishtirak, baya ganin al-ishtirak. Wato a hadaya mutane ba za su iya haɗa kuɗi su je su sai raƙumi ba. Saboda haka kamar mutane da suke so su yi, suna ganin yin hadaya ta sayarwa ana kashe wajen riyal 400, kuma sai suka ga ga raƙumi za a iya samunsa a riyal 1,400. Su bakwai in suka hada su, in suka riyal 2,200 ko da 400 a raba shi a cikin mutum bakwai, kawo kowa riyal 200 kenan ko? To maimakon su je, maimakon ya kashe 400 ya sai rago, sai je ya samu waɗansu su yi tarayya 200 biyu, saboda an yi masa sautin ɗan kunnen ama zai je ya soke, sai ya yi dabara. To a wajen Malik wannan hadayar ba ta yi ba. In yi hadayar tatsawu, in yi hadayar tamattu'i, ya yi hajjin tamattu'i ko kirani, wannan hadayar ba ta yi ba a wajen Malik, saboda a hadisi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma matansa hadaya, ya yanka musu, matansa ya sun yi tarayya, aka yanka musu bakara, saniya. Kuma sananne ne cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam kirani suka yi, a tamattu'i suka yi, sai Aisha da ta yi kirani. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam tamattu'i suka yi. Saboda haka dai hadayar da aka yi, kun ga hadaya ce ta wajiba. To wannan shine hujjan jamhurin malamai na Alhanafiya wa Shafi'iyya wal Hanabila da suka halatta yin ishtiraki a cikin hadaya. Amma shi Imam Malik Saboda wannan hadisin da ya ambata, wanda ya ce a nan wajen ya ce فإن ذلك يكره وإنما سمعنا الحديث أنه لا يشترك في النسك. Abinda muka ji a cikin hadisi shine ba a tarayya a cikin hadaya. To wannan hadisin shine Ibn Abdulbar ya yi magana a kansa, shine ya yi magana a kansa. Na'am, wannan hadisin na Malik, Ibn Abdulbar ya ambace shi, amma ban ga, na kasa gano inda, na kasa samo inda ya maganar. Mu ci gaba da maganar da Malik din ya faɗa, ya ce wa innama
وإنما سمعنا الحديث
Abinda mun dai ji hadisi ne
أنه لا يشترك في النسك.
cewa ba a yin tarayya fin nusuk a cikin hadaya, a cikin annusuk bi ma'ana hadaya ta tatawu'i.
وإنما يكون عن أهل البيت الواحد.
Abinda yake kasancewa kawai na tarayya shine akan mutanen gida guda ɗaya. To wannan hadisin shine wani hadisi Malik yake ishara gare shi, shine mahallin bahasi. To sai amma da ya ce yana kasancewar akan mutanen gida guda, to shine wanda muka ce Malik ya faɗa a mazhabarsa akan cewa a yi tarayya a lada, ba a yi tarayya akan sauke wajibi ba ko akan sauke sunna. Kun ga sauke wajibi kamar wajen hadiyar aikin hajji, ita ta wajibi ba za a yi tarayya wajen sauke ta ba. Sauke sunna wajen hadiyar, wajen layya, tunda layya sunna ce, to ba za a yi tarayya wajen sauke ta ba, amma za a yi tarayya wato a cikin lada su ma ga mutanen gida guda. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Na'am, kuma ya zanta min hadisi an Malik, daga Malik, daga Ibn Shihab, cewa ya ce:
عن ابن شهاب. أنه قال: ما نحر رسول الله صلى الله عليه وسلم عنه وعن أهل بيته
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai soke ga kansa ba da kuma ga mutanen gidansa
إلا بدنة واحدة.
face badanatan wahida, wato akuya, wato taguwa guda ɗaya,
أو بقرة واحدة.
ko kuma saniya guda ɗaya.
قال مالك: لا أدري أيتهما قال ابن شهاب.
Malik ya ce: Ban sani ba wacce ce daga ciki Ibn Shihab ya faɗa, ya faɗi wato taguwa ne ko ya faɗi akuya, ko ya faɗi saniya ne. Wato a wannan, amma wannan mursal ne, wannan mursal ne Ibn Shihab ya ruwaito shi, bai ambace shi da isnadinsa muttasili ba. Mursal ne, don haka wato ya ɗauki adadin.
باب الضحية عما في بطن المرأة وذكر أيام الأضحى.
Wannan akwai masail a nan gaskiya. Yanzu wannan taqyidi da Malik rahmatullahi alaihi yayi na kan cewa mutum ba zai yi layya ba sai ga kansa da wanda mutanen gidansa, sai ga mutanen gidansa. To wannan ya nuna cewar wannan zai iya zamantowa hujja ga waɗanda suke cewa wani ba zai ma wani sadaka ba in ba ɗa ba ga mahaifi, kamar yadda waɗansu suke cewa musamman mamaci ba za a yi masa, in kana so ka yi sadaqatul jariya ba za ka yi ma kamar abokinka ko ɗan uwanka sadaka jariya ba. Wannan ya yi kama da wannan ƙaulin, don ƙayyadewa da cewa sai dai ka sanya ahlu baitika a cikin wannan. To bayan kuma muna da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da hadisin Jabir, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo aka zo ya yanka rago ya ce Allahu akbar, hadha anni wa amman lam yudhhi min ummati, wannan gare ni ne da kuma wanda duk bai yi layya ba daga cikin al'ummata, da kuma wanda duk bai yi layya ba daga cikin al'ummata. To ishtiraki a cikin lada ai bai kamata a sa maka a togace maka ba, a ce ba za ka sanya kowa ba a cikin lada sai ga wanda yake cikin mutanen gidanka. Ina laifi mutum ka yi, domin muka ɗauki wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi layya ga duk wanda bai yi layya ba daga cikin 'yan al'ummarsa, da ya yi ya ce gare shi da kuma wanda duk bai layya ba daga cikin 'yan al'ummarsa, ba ahlu baitihi ba ne. Saboda haka wannan asali ne kuma da malamai suka ɗauka wajen rusa wannan mazhabar da take cewa wani ba zai ma wani sadaka ba in ba ɗa ba ga ubansa, wani ba zai ma wani sadaka ba in ba ɗa ba ga mahaifinsa. Wannan hadisin yana daga cikin hujjar da waɗansu malamai kamar Sheikh bin Baz shine hujjarsa na cewa wannan ƙaulin ba ƙauli ba ne mai ƙarfi, kowa zai iya ma wani sadaka, saboda layya tana daga cikin sadaka. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi layya, ya yi sadaka da ladanta ga duk wanda bai layya ba a cikin al'ummarsa, daga cikinsu akwai rayayyu, akwai matattu, akwai wanda ma ba su zo ba, in dai ba su layya ba sun shiga cikin ladan. To wannan ya nuna cewar yin tarayya a cikin lada ba a ƙayyade shi ba da cewar sai wanda yake ɗan ahlul baiti, wato ɗan gidan mutum, ko kuma sai ɗa, wato sai mahaifi idan ɗa ne zai yi, bal wato afwan, sai dai ɗa, sai dai idan ɗa ne zai yi ga mahaifinsa. Bal wannan ya nuna kan cewa asali zaka iya tarayya da kowa a cikin lada. Kuma sahih haka ne, don waɗansu sukan ce to ai lada ba ka da iko a kansa, lada ba kama abin duniya ba ne, tunda shi lada falala ne daga Allah, idan aka baka shi ba za ka ce kai kuma ka yi kyautarsa ga wani ba, ba za ka ce ka yi kyautarsa ga wani ba. To haka ne duk wayannan abubuwa suna daga cikin al'amura na gaibu da ba a san haƙiƙaninsu ba, amma kasancewar mun samu asali daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, wannan ya nuna wannan abin da ba mu fahimce shi ɗin ba ko muke ganin ba mu riski yanda hukuncinsa ɗin yake ba, ya nuna mana za mu iya koyi a wannan wajen. Lada za ka iya tarayya da waninka a cikin wannan aikin ladan, domin gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ko da babu wata alaƙa ta jini tsakaninka da shi, ko da babu wata alaƙa ta ɗaukan nauyi tsakaninka da shi. To a nan wajen sai mu ga fita daga mazhabar Imam Malik akan wannan matsalar ta fi wato sauƙaƙa ma mutane, ta fi kuma ba da Damar ayyukan ma'arufi. Don sau da yawa mutane suna shiga cikin mashakka, suna shiga cikin damuwa idan suka zo dan uwansu a wajen aiki, abokinsu a wajen aiki ya rasu, suka tara kuɗi suna so su yi masa rijiya ko suna so su yi masa wani sadaka jariya, wani aikin alkhairi. Wani wanda ya ji wannan fatawar na kan cewa ba a yi ma wani sadaka, sai su zo su hana su, sai a hana su aikata aikin ma'arufi, sai a hana su aikata aikin ma'arufi. To amma wannan wanda ya zamanto shine asali da ya buɗe ƙofofin hanyar ma'arufi, ko muna da asali daga fi'ilin daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, wannan shine yafi inganci, yafi rinjaye. Saboda haka sai mu ɗauki wannan ma hatta a babin hadaya, domin ita kanta hadaya ai sadaka ce, kuma da ita aka kafa hujja wajen nuna gamewar sadakar da duk aka yi, aka ba, aka tara, aka shigar da wani a cikin ladan. To saboda haka hadaya ma, layya ma za a iya yi yayin da mutum ya zo yin layya, ya shigar da waɗanda ko da ciyar da su bata hau kansa ba, tun da babi ne na ma'arufi na yin tarayya da lada daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Amin. Na'am. Insha Allah wannan in muka zo darasi mai zuwa zan yi takhrijin wannan maganar da Malik ya faɗa, ya ce wa inna ma sami'na al-haditha annahu la yushtaraku fi nusuk. Menene wannan hadisin da ya ce ba a ishtiraki a cikin hadaya? Domin wannan shine umdar Malik, shi yasa har yayi inkarin hadisin tarayyar da aka yi, hadisin Jabir da ya ruwaito, shi yasa yayi inkarin sa, ya ce wannan a cikin hadiyar tatawwu ne, ya fassara shi yayi tawilin sa. To kaga dole sai an san meye asalin Malik. Insha Allahu a darasin da zai zo nan na sati mai zuwa sai ku tuna mun sai in ambata mana asalin Malik akan wannan. Na'am. Na'am.
باب الضحية عما في بطن المرأة في أيام الأضحى.
Na'am. Babu dhahiyyati amma fi batni almar'ati wa dhikri ayyamil adha. Babin yin layya ga abin da ke cikin cikin mace, wato ciki, yaro da yake cikin ciki, a yi layya, a sanya shi shi ma a cikin layya. Wa dhikri ayyamil adha, da ambaton kwanakin yin layya. Na'am.
قال حدثني يحيى
Yahya ya zanta min hadisi daga Malik, daga Nafi'
أن عبد الله بن عمر
cewa Abdullahi bin Umar ya ce al'adha, wato ranar babbar sallah,
الأضحى يومان بعد يوم الأضحى.
su ne kwana 2 bayan ranar wato babbar sallah, wato kwana 2 bayan babbar sallah su ne al'adha, su ne kwanakin da ake yin yanka. Su ne kwanakin da ake yin yanka. Wannan shine mazhabar Malik da Abu Hanifa da Ahmad. Amma al'imam Shafi'i su da jama'ar malamai suka ce yawmun nahari wa thalathata ayyamin ba'dahu, ranar wato ranar babbar sallah da kwanaki 3 bayansa. Saboda hadisin ayyamu tashriq ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrun lillah. Waɗannan kwanakin an kira su ayyamu tashriq saboda ranakun da ake wato ya, ranakun da ake gasa ranakun da ake shanya nama a cikin rana, don wanda naman layya idan aka yanka, saboda ana gudun kar ya ɓaci, sai a shanya shi yanda in ya bushe za a iya tafiya da shi gida, a mayar da shi kamar wato kilishi, za a iya guzurinsa a tafi da shi gida. To ayyamu tashrik su ne waɗannan kwanakin na Mina, ayyamu Mina, hadisin ya zo da ayyamu Mina, kuma mun san ayyamu Mina su ne kwanaki uku, a kwanaki 2 ko 3 bayan ranar babbar sallah. Na'am.
قال وحدثني عن مالك أنه بلغه عن علي بن أبي طالب
Aha. Na'am. Hakanan ya ce ya zanta min hadisi daga Malik cewa ya riwaya ta riske shi daga Ali ibn Abi Talib mithla zalika, kwatankwacin wannan. Wato yana nufin cewar wato ranar babbar sallah da kuma wato a wajen wannan ya nuna cewa kwanakin layya kwana 3 ne, ran 10 da 11 da 12, su ne al'ayyamul ma'alumat a wajen Ibn Umar, haka nan ma a wajen Ali ibn Abi Talib.
Kuma wannan shine qaulun Malik, cewa al-ayyamul ma'lumat, kwanakin da aka ce liyadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am, al-ayyamul ma'lumat su ne 10 da 11 da 12, su ne kwanakin yanka, su ne kwanakin yanka. Wa qad ikhtalafa al-ulama'u qadiman wa hadithan fi adadi ayyamil adha. Tuntuni malamai sun saba akan wannan, suka yi saɓani akan al-ayyamul ma'lumat. Wa amma al-ayyamul ma'dudat, amma kwanaki na waɗanda suke ƙididdigaggu, to ya ce fala a'lamu khilafan bainal ulama'i fi annaha ayyamut tashrik. Ban san saɓani ba tsakanin malamai cewa su ne kwanakin yanka na Mina. Wa ayyamu Mina thalathata ayyamin ba'da yawmin nahar wa laysa an-nahru minha, da cewar su ne kwanakin wato kwana 3 bayan ranar babbar sallah, wato 10, wato su ne 11, 12, 13. Ranar babbar sallah ba an yi saɓani a kanta, tana cikin ma'adudat ko ba ta cikin ma'adudat? Wannan saɓani ne na malamai. Wa ma a'lamu khilafan an ahadin min as-salaf wal khalaf fi dhalika illa riwayatan shadha an Sa'id ibn Jubair annahu qala al-ayyamul ma'lumat wal ma'dudat hiya ayyamut tashriq. Daga Sa'id ibn Jubair da ya faɗi wannan. ولم يقل أحد من العلماء أن يوم النحر من أيام التشريق غير سعيد بن جبير في هذه الرواية، وهي رواية واهية لا أصل لها، وأظنها وهما سقط منها أيام العشر، لأن المعروف عنه أن المعلومات أيام العشر والمعدودات أيام التشريق. والذي عليه جماعة العلماء، أبند ما لم يسك أكي أن أيام التشريق kwanakin Mina su ne 3 أيام بعد يوم النحر، kwanaki 3 bayan ranar layya. Laisa yawmun nahari minha, ranar babbar sallah ba ta cikin ayyamul ma'dudat. Kuma waɗannan su ne al'ayyamul ma'dudat. Amma al'ayyamul ma'lumat suka yi saɓani a kansu akan kwana biyu, akan a ƙauli biyu. Ƙauli na farko wanda yake shine ƙaulin Ibn Abbas, kuma a kansa Abu Hanifa yake, cewa al'ayyamul ma'lumat su ne kwanaki 10 na Zulhijja, ƙarshen su ranar babbar sallah. Kwanaki 10 farko na Zulhijja su ne al'ayyamul ma'lumat. Kuma wannan shine mazhabar Abu Hanifa da Shafi'i da Muhammad ibn al-Hasan. A ƙauli na biyu, al'ayyamul ma'lumat su ne wanda Malik ya faɗa, aka ruwaito daga Ibn Umar, cewa ranar sallah da ran 11 da ran 12 su ne al'ayyamul ma'lumat. Saboda haka kun ga saɓanin akan al'ayyamul ma'lumat ko al'ayyamul ma'dudat ne. Saboda haka yanzu me fa'idan wannan khilafin? Fa'idan wannan khilafin shine idan mutum ya yi layya ran 13 ga wata, in mutum ya yi layya ran 13 ga watan Zulhijja, ya samu layya ko bai samu layya ba? Muktaza ƙaunin Malik bai samu ba. Sai dai a ƙaunin Abu Hanifa da Shafi'i, a ƙaunin a wajen Abu Hanifa da Imam Shafi'i, wanda suka tafi akan cewa al'ayyamul ma'adudat su ne ayyamut tashriq, wanda yake shine yake da shi yafi a shi yafi rinjaye. Na'am.
قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر
Na'am. Na'am. Na'am, daga Abdullahi bin Umar.
لم يكن يضاحي عما في بطن المرأة.
Cewa Abdullahi bin Umar bai kasance yana yin layya ba ga abin da ke cikin cikin matarsa, wato baya yi musu wanda ke cikin ciki, wato ciki ba a yi masa layya a wajen jumhurin malamai. Na'am.
قال مالك: الضحية سنة.
Maliku ya ce Ita layya sunna ce.
وليست بواجب.
Ba dole ba ce, ba wajiba ba ce.
ولا أحب لأحد ممن قوي على ثمنها أن يتركها.
Ba kuma na so ga wani wanda yake yana da iko, yana da ƙarfin samun wato kuɗin da zai saya, an ya turka ha ya batta, wato ba wajiba ba ce. A duk da dai umarni ya zo fasalli li rabbika wanhar, wanda waɗansu suka ce wannan shine dalili akan wajabcin yinta. To amma abin da yake nuna cewa ba wajiba ba ce shine hadisin Ummu Salama Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan watan Zulhijja ya fito ya tsaya kuma ɗayan ku yayi niyyar zai yi layya. Kun ga sai aka ce ɗayan ku yayi niyyar zai yi layya. Kaga inda dole ce ba za a ce yayi niyya ba, ko? To wannan shine hujja. To kuma shine nan Malik ma yake faɗa rahmatullahi alai cewa sunna ce ba wajiba ba, amma yana baya so ga duk wanda yake da iko kan ya barta. Wato duk wanda yake da iko zai yi, kada ya ƙi. Hatta wanda yake zai iya samun bashi, in dai ya san bashin ba zai zamanto masa mashakka a cikin dukiyarsa ba, ko ba zai sanya masa wato ba zai sanya masa yin abin da bai dace ba, kamar ƙarya da saba alkawari wanda yake ɗabi'ar bashi ce in ba.